Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cakwakiya na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Direct gidan Alhaji Modibbo Ahmad ya yi da motarsu. Nan suka yi fakin suka fito, Baffa da Inno kuwa dojewa suka yi akan ba za su shigo ba. Suna mai tsananin tsoron haɗuwarsu da Uncle domin sun san ba shi da haƙuri. Da ƙyar Binafa ta samu suka shiga cikin gidan, yayin da Ahmad shi kuma ya isa fat ɗin Safwan Goro. Sunan da suka naɗa mishi kenan bayan bikinsu shi da Mahmud. Hajiya Hauwa ba ƙaramin tarba ta yi masu Baffa ba, abin ba ƙaramin mamaki suka yi ba, domin ba su taɓa tsammanin hakan daga gare su ba. Haka suka zauna a ɗaɗɗare suka ci abinci saboda yunwar da suka kwaso. Ga shi tun da suka ji ƙamshin abincin yunwarsu ta motsa, sun saba cin ƙarau-garau a gidan yari. Duk da suna jin tsoron mutanen gidan, haka suka zage suka ci abincinsu suka ƙoshi, su Baffa har da gyatsa. Binafa ce ta fito daga bedroom ɗin Momi ta kalli Inno ta ce, "Inno, mu je na nuna miki ɗakin da za ki wanka." Ba musu Inno ta tashi, Binafa ta nuna mata bedroom ɗin da za ta shiga. Nan Inno ta shiga ta nufa. Nan Inno ta shiga ta nufi bathroom, Allah ya so ta iya amfani da kayan ciki. Bayin da bata san ba yadda bata san yadda za ta yi ba. Duk da ta manta wasu, wasu kuma tana riƙe da su a ƙwaƙwalwarta. Nan ta shiga ta sulle jikinta da sabulu mai ƙamshin gaske, ta zo ta fara kintsa kanta. Sai a nan ta fara gane Inno. Baffa ma wanka ya je a boys quarters, ya kimtsa jikinsa ya saka tufafin da Binafa ta kawo masa. Sai ga su Baffa an dawo fes, an koma Baffan da. Sai dai Baffan yanzu ya yi sanyi, ba shi da hayaniya kamar ta da. Bayan awa 3, familin Alhaji Modibo ne a falo cike tam, har Ahmad sai da aka kira saboda zaman ya shafe shi shi ma. Nan aka buɗe taro da addu'a, gaban su Baffa fa sai dukan uku uku yake. Bayan an kammala addu'a ne Alhaji Modibo ya yi nasiha mai ratsa jiki tare da nuna wa su Inno babban kuskuren da suka tafka a rayuwarsu. Sannan ya ɗaura da cewa, "Baffa, ni a matsayina na mahaifin Binafa, na mallaka maka ita a matsayin ‘yarka halak malak. Duk abin da ya shafi na mahaifi daga yau kai ne za ka rinƙa yi mata ba ni ba. Sannan na saka an gyara maka flat ɗin can da ke kusa da boys quarters, za ku zauna kai da matarka. Duk wani abubuwan more rayuwa na saka an zuba muku shi tun da na ji date ɗin ranar da za ka fito daga gidan yari. Don haka mu za mu zauna da ku da zuciya ɗaya. Ku yi mana halacci kamar yadda muka yi muku, ku ma ku zauna da mu da zuciya ɗaya. Kar ku cutar da ɗayan mu, haka mu ma insha Allahu ba za mu taɓa cutar da ku ba." Baffa sai da ya jinjina wa Alhaji Modibo saboda namijin ƙoƙarin da ya yi, tabbas ya san samun su Alhaji Modibo a doron ƙasar nan a yanzu sai an tona. Godiya ya yi ta faman zabgawa kamar bakinsa zai faɗo ƙasa. Haka Inno ita ma ta yi matuƙar farin ciki mara misaltuwa. Ta yi godiya iya godiya kuwa tare da tabbatar musu da za su zauna da su tsakaninsu da Allah da yardar Allah. Alhaji Modibo kallon Sultan ya ce, "Ka je ka dawo da matarka hakan ai ta gasu." Sosa ƙeya Sultan ya ce, "Wallahi Daddy, ni fa na ga ƙanwar Ahmad Hajara. Ina so dama ina so na faɗa maka, Allah bai nufa ba sai yau." Alhaji Modibo, Uncle, Hajiya Hauwa, Binafa, Ahmad gabaki ɗaya farin ciki ne ya lulluɓe su jin zancen da Sultan ya zo da shi. Gyara malum-malum ɗinsa ya tare da washe haƙora ya ce, "Iye, masha Allah, shi ne baka faɗa mana da wuri ba, ai da sai a haɗa da na Safwan." Sadda kan shi ƙasa ya yi bai ce uffam ba, Alhaji Modibo ya ce, "Shi kenan, duk da haka ka dawo da matarka, na san ta horu kuma za ta natsu insha Allahu." Nan ya amsa da to, aka rufe taro da addu'a kowa ya tashi. Fat ɗin da aka ware wasu Inno Binafa ta raka su, ita ma ta samu wani bedroom ɗin ta kwanta saboda gajiyar mota da ta kwaso. Wayarta ta fara ruri, tana duba mai kiran sai ta ga ashe Momi ce. Ɗauka ta yi, sallama ɗauke a bakinta, amsawa Momi ta yi tare da bata umarnin ta zo tana son ganinta. Ba musu ta tashi ta nufi fat ɗinta, tana zuwa ɗakinta ta nufa. Ta ce, "Momi, gani." Zama ta yi a kan bedside drawer, Momi kallonta ta yi da kyau ta ce, "Ko kina da sha'awar cin wani abu?" Shiru Binafa ta tana tunani, sai can kuma ta ce, "A'a Momi, ba na sha'awar cin komai." Momi ta ce, "Shi kenan, dama kiran da zan miki kenan, ko kina da buƙatar cin wani abu?" Murmushi Binafa ta yi ta ce, "A'a Momi." Har ta miƙe za ta tafi Momi ta ce mata, "Yaushe za ku tafi?"
Binafa dawowa ta yi ta zauna ta ce, ya ce min gobe da sassafe za mu tafi saboda yana da wasu ayyuka ne. Momi ta ce, ya kamata ki rinƙa kula da jikinki fa. Yawan zirga-zirgar nan a mota ba shi da amfani. Gyaɗa kai Binafa ta yi ta ce, to Momi, insha Allahu. Tashi ta yi ta tafi yayin da Hajiya Hauwa ta bi ta da baya. Tana mai faɗaɗa farin cikinta. Washegari su Ahmad ne suka fito suka yi ma mutanen gidan sallama, kowa yana musu fatan a sauka lafiya. Nan Inno ta ƙara jaddada mata akan ta kula da jikinta. Binafa sai dai ta ce musu to kawai domin ita ta san lafiyar ta ƙalau. Haka shi ma Ahmad sai dai kawai ya ce insha Allahu. Suna fitowa daga gidan Binafa ta marairaice fuska ta ce, ya Ahmad, don Allah ka kai ni gidan Lalika na ganta, ka san ba ma ta san na zo ba. Ba musu ya ce mata to, nan suka nufi gidan. Ai suna ganin juna kamar su shiɗe don murna haka suka ji. Nan suka yi ta yaushe rabo. Hira kaɗan suka yi Lanika ta rako ta har ƙofar gate tana mai musu fatan alkhairi. Nan Binafa ta shiga suka ɗaga sai Adamawa. Labari ne ya sha bamban tun lokacin da suka fara nisa a tafiya. Binafa sai ta fara yunƙurin yin amai. A tunanin Ahmad man mota ne ya sa ta haka, cike da tausaya mata ya ce, ko lemo zan saya miki ki rinƙa shinshina bayan lemon, na san aman ba zai zo ba insha Allahu. Binafa kallon shi ta da lumshasshun idanunta da suka sauya kala, cikin ƙarfin hali ta ce, ya Ahmad, gwanda na yi aman zan fi jin daɗin jikina. Wallahi ko kaɗan ban jin daɗi. Cike da damuwa ya ce, na sani, sannu kin ji? Yana tuƙi hankalinsa na kanta, leda ya ɗauko ya miƙa mata ya ce, ga shi ko da za ki ji aman. Shiru ta yi bata ce masa komai ba, ta jingina a jikin motar ta lumshe ido. Yawu ya cika bakinta. Ba abin da Ahmad yake ce mata sai sannu, yana waiwayenta sai dai kawai ta ɗaga mishi kai. A haka har suka iso garin Adamawa. Tunda suka shigo Adamawa Binafa ta kuma hargitsewa, ba abin da take sai uban amai kawai take kwararawa. Hankalin Ahmad ba ƙaramin tashi ba, ya rasa yadda zai yi ya tuƙin. A haka har suka isa wani private hospital lokacin Binafa ta gama jigata. Da ƙyar Ahmad ya samu ta fito daga motar tare da rungume ta a kafaɗunsa har suka isa ga doctor ɗin da zai duba ta. Gado aka bata, nan doctor ɗin ya fara gwaje-gwajensa. Awon farkon result ya nuna Binafa tana ɗauke da cikin wata 3. Murmushi kawai doctor ya yi tare da zuwa inda ya bar Ahmad, miƙa masa hannu ya ce, congratulations, tana ɗauke da cikin wata 3 kuma ga tafiyar da kuka shi ya sa ta jigata sosai. Ahmad mutum-mutumi ya koma, farin ciki ya mamaye mishi zuciyarsa. Ya kasa yadda cewar Binafa ciki ne da ita. Cikin tsananin farin ciki Ahmad ya rungume doctor ɗin, faɗi yake, thank you so much. Hannunsa ya saka a aljihu tare da ɗebo ‘yan dubu-dubu wanda shi kanshi bai san nawa ba ne ya ba doctor ɗin. Kana kallon kuɗin ka san kuɗi ne mai yawan gaske. Nan fa doctor ya hau washe baki shi ma yana godiya. Ahmad cike da zumuɗi ya ce, zan iya ganin ta?
Doctor ɗin ya ce, why not, but yanzun ta samu bacci, sai dai zuwa anjima insha Allahu za mu sallame ku. Gyaɗa kanshi Ahmad ya shiga ɗakin da Binafa take kallon ta ya tsaya yi fuskarsa ɗauke da fara'a. Kujera ya janyo ya zauna ya fara shafa cikinta yana mai godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Hannunta ya riƙo ya haɗa da nashi, nan shi ma ya sa kanshi a kan gadon. Kafin ka ce mai bacci ya awon gaba da shi, dama shi ma a gajiye yake. Mafarkai kuwa na cikin da suka samu ya yi shi babu adadi, kala-kala, iri-iri. Ƙarfe 5 na yamma Binafa ta tashi. Ganinta a asibiti sai abin ya yi matuƙar ba ta mamaki. Husna ce ta fara zuwa inda take ta ce, sannu anty, ya jikin? Ɗaga kanta kawai ta yi alamun da sauƙi, ta maida kanta kan filo ta kwanta. Tana mamakin abin da ya kawo ta hospital. Mahaifiyar Ahmad ce ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Ganin Binafa ta farka ya sa ta ƙarasawa tana mata sannu, ji take kamar ta maida ta ciki don ƙauna. Sosai take tarairayar Binafa, abin kuwa ba ƙaramin mamaki ya bata ba. Ta ga kowa sai nan nan da ita ake yi. Ganin har yanzu bata ga Ahmad ba ya sa ta ɗan damuwa, ko ina ya tafi kuma oho. Mahaifiyar Ahmad ce ta ɗauko flask ta ce, tashi ki daure ki sha tea ɗin nan. Ahmad ya ce ba abin da kika sha. Ba musu Binafa ta tashi ta jingina da gadon tare da lumshe idanunta. Gabaki ɗayansu sai sannu kawai suke mata. Tea ɗin ta sha kaɗan ta ajiye ta ce ya ishe ta. Doctor ne ya zo ya dudduba ta tare da bata magunguna, nan take aka rubuta mata takardar sallama. Direct gidanta suka nufa, nan su Hajara suka yi mata ayyuka. Mahaifiyar Ahmad kuma ta tafi gida. Ahmad tarewa ya a bedroom ɗin Binafa, da ta yi motsi sai ya ce mata, akwai abin da kike buƙata ne Ko kike sha'awar ci? Sai dai kawai Binafa ta yi murmushi. Ganin jikinta ya warware ya sa shi tashi ya nufi ofis, ya ce su Husna su zauna su taya ta hira. Idan ya dawo zai kai su gida. Bayan sati 3, shirye-shiryen bikin Husna da Safwan ya kankama matuƙa, domin yau biki bai wuce kwana 5 ba, yayin da Binafa Allah ya taimake ta cikinta ba mai laulayi ba ne. Tun da ta samu sauƙi har yanzu ba ta ƙara kwanciya rashin lafiya ba, komai ci take yi. Haka zalika ba ta tara miyau a bakinta irin na masu ciki. Sai dai ta ƙara haske matuƙa tamkar ba ita ba, ta yi wani ƙiba gwanin ban sha'awa. Tarairaya kuwa Binafa na shan shi tun daga kan Ahmad, mahaifiyarsa da su Husna, duk abin da suka san mai ciki tana so, to insha Allahu za a yi ƙoƙarin siya mata. Shi yasa hankalin Binafa a kwance yake. Binafa tana zaune gefen Ahmad yayin da ta turo baki tamkar zai faɗo ƙasa. Cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Don Allah ya Ahmad, ka bari na je bikin ya Safwan mana. Ina so mu fara shirye-shirye da wuri ne shi yasa." Ahmad hankalin shi na kan laptop ɗinsa ya ce, "Na faɗa miki ba za ki ba. Ki bari idan za a kai amarya sai na kai ki da kaina, in ya so ko kwana ɗaya ne sai mu yi mu dawo." Bata bari ya ƙarasa ba ta daka ƙafarta ƙasa tare da juya mai baya tana ƙoƙarin yin hawaye. Ta ce, "Ya Ahmad, don Allah kar ka min haka. Ni dai sai na je." Ta faɗa tana murguɗa mishi baki. Rufe laptop ɗin yayi ya janyo ta jikinsa. Ya ce, "Sweetheart, ki yi haƙuri ki bari sai ranar da za a kai Husna, kin san baby na baya son yawan zirga-zirga. Yanzu sai ki ga ya fara wahalar min da ke. Ni fa da so samu ne bikin nan ba za ki je ba sai kin haihu, sai ki je musu da baby." Zaro idanu waje Binafa ta yi, can kuma sai ga hawaye ta ce, "Haba ya Ahmad, bikin ya Safwan ɗin guda ya kamata a ce ba sai na yi maka magana ba, tun yau za ka je. Tun yau za ka je na shirya ka kai ni." Murmushi ya mata tare da yi mata peck ya ce, "Kar ki damu, ana gobe biki za mu tafi, in ya so sai mu wuce Kedi da ango, in an ɗaura auren sai na zo mu tafi, kin ji baby na." Duk da haka Binafa ba ta gamsu ba, goge hawayen fuskarta ta yi ta buɗe baki za ta ƙara yi mishi magana kenan. Sai ta ji bakinta cikin nasa, limshe ido ta yi tare da ƙoƙarin maida mishi da martaninsa. Bata san Ahmad ya lura da ita ba tun lokacin da ta samu ciki ya ga tana matuƙar son keɓewa da shi. Hakan na nufin nata cikin da jarabar kasancewa da mijinta ya zo mata. Safwan ango an sha ƙamshi. Hango shi ne a cikin tafkeken falonsa wanda ya sha kyau da kuɗi. A gaskiya mahaifin Husna ya yi bazata matuƙa. Ya ba da mamaki domin ya narka kuɗi ƙwarai wajen siya Husna kaya masu kyau da tsada. Tunda su Binafa suka ba ta labarin Maman Fatima Collection ta ruɗe ta fara fatan Allah ya sa mahaifinta ya saurare ta kuma ya ba ta zaɓi. Ba ta san Maman Fatima ta yi fice matuƙa ba, kwatsam sai ta ji mahaifinta na faɗa mata kayan ɗakinta da na kicin a wajen Maman Fatima Collection ya yi oda ɗinsu. Ranar Husna tamkar za ta shiɗe don murna. Kasancewar biki tun yana saura sati 2 ta tattaro daga Adamawa ta dawo Kedi. Ita da Hajara, shi ya sa kayan ɗakin ta ya yi matuƙar kyau. Safwan yana kwance yana ƙarewa falon kallo ganin yadda aka saka komai a mazauninsa. Ga wata shu'umar wallpaper da ya manna. Abin da ya sai wanda ya gani, domin kuwa hatta kayan decoration na ɗakin a wajenta aka siyo su. Wayarsa ya ɗauko ya fara kiran Mahmud akan ina za su haɗu. Yana so su yi shirye-shiryen inda ya kamata su yi reception ɗinsu. Nan take Mahmud ya ce ya kamata su kama Tiwana Hotel domin hotel ne na manyan mutane mai matuƙar kyau da tsari. Ba tare da ɓata lokaci ba Safwan ya yi amanna da hakan. Nan Mahmud ya ce nan da lokaci ƙanƙani yana nan isowa. Cike da zolaya ya ce, "Wallahi Safwan baka da kunya. Ban taɓa ganin mara kunyar ango kamar ka ba. A ce har ka tattaro kayanka ka tare a ɗakin amarya. Ai tun ran da aka ce an fitar da kayan Binafa an zuba na wasu na Momi ta ce mun ka tattara kayanka ka koma can gidan." Dariya sosai Safwan ya ce, "Mahmud, wallahi ka raina ni, sai ka ce ni ba yayanka ba ne. Kar fa ka manta sai da na baka shekara 1.5. Yanzu me ya laifina don na nuna ƙiri-ƙiri ina da buƙatar aure?" Dariya Mahmud ya ce, "A'a, ban ga laifinka ba. Kar Ka damu, kwana nawa ne yanzu? Ba tare da ya jira abin da Safwan zai ce masa ba ya katse kiran. Yana faɗaɗa murmushi. Tuni Sultan Daddy ya saka shi a gaba akan sai ya je ya yi bikon matarsa. Yana zuwa bai ci wani wahala ba, dama ita ma jira take. Nan take ta tattaro ina ta ina ta dawo gidan mijinta, sai dai labarin da ta ji game da Sultan akan zai ƙara aure ji ta yi kamar ta ƙara komawa gidan jiya. Sai dai ba za ta iya ba, domin kuwa ta ci wahala matuƙa. Ta ɗanɗana kuɗarta, haka ta zauna tana ta faman kumbure-kumbure tare da sakin habaice-habaice. Binafa ce ta ji gayu tana faɗin, "Ya Ahmad, ba a wanke min kayan da nake son sakawa ba wallahi." Ta faɗa tana turo baki. Ahmad har da hannayensa yana kallon ta ce, "To yanzu ya zaki? Ki sa wanda akwai shi mana." Zumburo baki gaba ta kuma yi ta ce, "Ni wallahi da na san mai wankin nan haka za ta yi min da ban ba ta ba. Ni da ba don yanzu ba na jin wanki ba, ai da ni zan wanke kayana." Dariya ce ta suɓucewa Ahmad ya ce, "Ke ɗin tab." Kallon shi ta yi da fararen idanunta ta ce, "To ba zan iya ba ne?" Girgiza kai Ahmad ya yi, murmushi shimfiɗe a fuskarsa ya ce, "A'a. A nan gidan in ban da undies ɗinmu ba ki iya wanke komai ba." Hannayenta ta saka a ƙugunta ta ce, "Amma ai na iya wankin dai, bare a yi min gori, kuma ka san fita suke yi tas." Ahmad ya ce, "Ni na isa, ke fa nake jira, ba na so mu yi dare a hanya." Tashi ta ta fara dudduba kayan tare da saka ankon da cikin jakarta, nan ma ta saka wata doguwar riga mai kyau suka fito. Gwanin ban sha'awa. Nan suka fito suka danƙa wa mai gadin gidan alhakin kula da gidan tare da bashi kuɗin abinci wanda zai ishe shi har ma ya rage wani abin. Bayan su Ahmad sun biya gidansu, suka yi ma mahaifiyarsa sallama, kasancewar ita ma yau direba zai kai ta Kaduna. Domin kuwa Hajara ta daɗe da tafiya. Nan Ahmad ya ciro kuɗi mai yawa ya bata, ya tafi ya samu Binafa na jiran shi a mota. Nan ya shiga ya tada sai Kano ta Dabo tumbin giwa. Ko da me ka zo an fi ka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Maman Al'amin TV.